San mutanen da ke bibiya na a WhatsApp zai post ɗin ka maka magana ka ƙi kula ni? Okay, Sadiq, kawun na ka za ka gana.
Wallahi ban ga text naki a WhatsApp ba, text a WhatsApp ina yanzu fi 500. Wallahi ban ga wani ba. Ki ƙara min text yanzu ko ki min voice note, shine ne zan iya gani.
Yanzu in ba abun kunya ba, wai ke kike wa mutum voice note, wai yana share ki, wai yana gaya miki wai ki ƙara mishi voice note tukunna ya gani, bayan ga wannan yaji. Me yafi wannan abun kunya? To jama'a, bari ci gaba da kunna muku voice note ɗinta. Allah ya sa mu dace.
Ko? Ba ni da kuɗi, ina da rufin asiri. Kuma ni ba talaka ba ce.
Yawwa, kuma maganar sana'a da kike, ƙarya ne. Yau wani ya fito ya ce ga sana'a ɗaya da aka san Laila Jaruma tana yi. Ke Laila, ko irin ɗan posting ɗin da ake na munafunci na 'yan mata, irin su nemo irin abu su ɗan ƙara kuɗi, ba ki taɓa yi ba. Laila, ba ki da sana'ar komai. In kuma yau kina da ita ko wani ya ce kina da ita, dan daraja Allah ki fito mu ganta. Ni kuma sai in yarda kina da ita. Amma ba ki da sana'ar komai. Me kike zuwa yi Najeriya? Ita sana'a a Tahir ake yin ta ko fa a Omega ake yin ta? Ai nan ne kawai inda muka san kin fi aukin zuwa. To ban sani ba, kin san sana'a kala kala ce.
Fatima, ni da ke sai dai a ce na fi ki girma da jiki da ƙiba. Amma ba abin da na fi ki da shi na shekaru. A 2003 ce ni ma, 21 October 2003.
Laila, dan girman Allah dan Annabi, yanzu sai ki ja 'yan 2003 su ca a kaina. Yanzu gabjejiyar mace da ke Laila, ƙatuwa da ke gogagge 'yan bariki ta iya ta haɗa gagarumin munafunci, a ce wai shekarar ki 2003 aka haife ki. A to sai dai tun kina shekara 9 idan ki ya buɗe. Salamu alaikum jama'a, ina kwana? Da fatan kowa ya tashi lafiya. Kamar yadda kuka sani dai, suna na Fati Dodo. Like tun da na buɗe TikTok ina ji ban taɓa zuwa na magana a social media ba ko na yi wani magana akan wani abu. Sannan kuma in 'yan TikTok za su min adalci, bana daga cikin wanda suke shiga batsa, shiga banza, bana daga cikin wanda suke magana batsa, bana daga cikin wanda suke zuwa comment ɗin mutane su musu comment ɗin banza. Tsakanina da TikTok, in yi bidiyo, kuma bidiyon ma bana sa kayan da za su matse ni ko su nuna siffar jikina. Amma me zan sa fuskata, in sa filter normal, in yi bidiyo kamar yadda kowa yake yi. Saboda wasu ma in ka tambaye su sun san Fati Dodo, za su ce ba su san ta ba in ba dalilin abin nan da su Laila suka mun ba. So kuma tun da abin da ya faru na Laila, ban ƙara irin na yi magana ba ko na tada maganar, saboda bai da amfani. Amma yau na yi magana da wasu a live, na ba su labarin abin da ya faru tsakanina da Laila. So tana mun comment ɗin banza a live ɗin, sai na blocking ɗinta. So ina sauka daga live ɗin sai na ga ta mun voice notes. So bara na kunna muku voice note ɗin ku ji.
Live kin faɗi abun da yake na da na gaskiya da na ƙarya duka, kin je kin faɗi son ranki. Abin da zan gaya miki, kina ji? Voice note ne na miki. In kina so kina iya watsa voice note ɗin nan duka a duniya ki sa, kuma voice note ɗina da kika ce kina da za ki sa su TikTok. Ina so duk ki watsa su, kar ki bar ko guda, kin ji? Idan kina da bidiyo na ni Laila tsirara, ki sa shi a TikTok. Duk wani abu da gare ki nawa, Fati Dodo, ina so ki sa shi. Kin ji? Za ki iya screenshot duk wani message nawa ki sa shi. Eh, magana ta farko da zan
So kin yi magana kina cewa like duk wani message ɗinki da nake da shi na ce zan sa in sa shi, ko kuma in ina da bidiyon ki, bidiyon tsiraicin ki in sa. Allah Ubangiji kai nuna min ranar da ni Fati zan aje bidiyon tsiraicin wata, ko in ce wata ta tura min tsiraicin ta. Ba na so, bai da amfani, baya daga cikin ɗabi'ata, baya daga cikin halayyata. Kuma magana da kike yi akan wai voice note ɗinki, Laila, na so in sa voice note ɗinki na zagin tashanci da kika yi da wasu halin dabbobi, amma sai aka mun magana aka ce ma ba za mu haɗu duk mu zama dabbobi ba. Kin gane? Gane ni in bar miki dabbancin ki ke kaɗai. Me amfanin in tona miki asiri ko in sa a zage ki? Wallahi tallahi duk duniya Ba a yi ɗan adam ɗin da nake ganin darajar shi ba irin mata 'yan uwanmu. Ai mata an san mu da haɗin kai da sanin ciwon junanmu. So me amfanin yi casting ɗinki? Me riba ta? Me zan samu ina sa ki? Babu. Duk ba za mu taru mu zama jahilai ba, Laila.
Fara miki. Na farko, a yanzu haka ne ina gidanmu, ina gidan iyayena zamne. Kin gane? Kuma sannan ni ba 'yar bariki ba ne. Bayan haka, Najeriya da nake zuwa business yake kai ni. Ina da sana'a.
So bari na miki wata magana ɗaya, Laila. Kina ji? Kin yi magana kin ce kina gidanku. Laila, akwai matan da suke tahowa daga garuruwa kamar arewacinmu, Bauchi, Sokoto, Katsina, Kano, irin arewa dai su yawo, amma duk cikinsu cikin ƙasa ɗaya muke kuma country ɗinmu ɗaya. Amma Laila, me ya kai a ce babbar tashin hankali mace ta tsallake ƙasarsu ta zo wani ƙasa yawo? Me ya kai wannan rashin kunya? Kina magana a gidanku kike, yaushe kika koma gidan? Wata za ta yi wata 6 a titi ta koma gida ta yi wata 1. Me amfanin komawa ta gidan? Laila, ina da voice notes ɗin wani yaro da zan sa yanzu misali. Duka duka satin nan kika mai voice note kika ce mai dan Allah ya tura miki kuɗin mota za ku zo ke da ƙawayenki. Wallahi tallahi in sharri na mata, Allah Ubangiji ya kama ni, Allah ya tsaida mu ranar tashin alkiyama. Bai da amfani in sa voice note ɗin shi saboda ba zai ji daɗi ba. Amma to me amfanin komawa gidan? Ni kwa duk wanda ya san Fatima ya san tun ina wata 7 nake zaune da iyayena a Kano, Allah Nasiri. Har na gama secondary school, kuma har yanzu har gobe mama na da danginta gaba ɗaya muna Kano. So kuma ban taɓa zuwa wai in bar ƙasa ba in tafi yawo. Me amfanin haka? Kano dai dama a nan cikinta nake. So in na je joint a Kano ko na je restaurant ko irin wajen irin ya za a ce wajen irin cin abinci ko wani abu, ai bai zama laifi ba, dama tunda ni a Kano na tashi. Ko Hausa ta ba ta kama ta Katsinawa, ba kowa ya san I'm from Katsina ba in ba faɗa maka ne ba. So kin gani?
Ina da gida, ina da inda nake zama. To na fi ƙarfin haka duka. Sannan in baki manta ba, ke kika fara biyo ni, ke kika fara min message. Saboda Husna Kamba ta baki labarin zaman da muka yi a Ibro Annex da ita, da zaman da muka yi, da yadda nake kashe kuɗi, da yadda nake aje kuɗi. Kika ji kina so ki fara alaƙa da ni saboda kuɗin da ke hannuna.
To bari in baki wani labari, Laila, kina ji na? Magana da kike yi akan number, wani na fara neman number ki ko wani abu. Anti Rabi babban mace ce. Ba zan sa Anti Rabi a cikin wannan maganar tamu ba tunda at least uwa ce. Amma wallahi tallahi billahi azim la ilaha illa huwa. Laila, ƙarya kike ki ce wai ni Fati ne na karɓi number ki. Duk duniya in kin ga na karɓi number mace, to abu ɗaya zuwa biyu ne. Kina sai da kaya zan siya, ko na ga wani abu je na business haka ina so in siya, zan ce ta TikTok ki bani number ki mi magana, ko masu snacks. Anti Rabi ba ta nan, amma ina so da yadda Allah bidiyon nan zai kai inda take. Anti Rabi ta sa ki a status, sai na ce mata ashe kin santa, sai ta ce min eh, ta san Laila mana. Ban daga nan ban ƙara wata magana da Anti Rabi ba, sai Anti Rabi ta kira ki ta ce miki kin san Fati Dodo? Kika ce mata eh, kin san Fati Dodo. Sai kika ce ta tura miki namba ta. Da ta tura miki namba ta, zan so Anti Rabi tana wajen nan a maimaita. Sai kika mun message kika ce suna na Jaruma Laila. Sai muka gaisa muka hira da ke. Da muka hira ne sai fin namba kika ce min kina so ki shigo Abuja, irin muka dai magana dai aka hira. Na ce miki sai mun zo. A ranar da na fara waya da ke, sai da kika kushe Kamba. Bai da amfani in faɗa abin da kika faɗa saboda ita Kamba ta gamba in ta ji ba za ta ji daɗi ba. Sai na kashe waya, sai na rabu da ke. Da na kashe waya na rabu da ke, bayan kwana 2 kika ce min kin je tasha Laila. Da kika je tasha kin ji an ce kuɗin mota ya koma ko 10,000, kuma ke baki da kuɗi, amma don Allah ke da Abba Dambu kina so ku zo Abuja in tura miki kuɗin mota.
Idan wannan bayanin da na yi a ciki, Laila, na miki ƙarya, Allah Ubangiji kai ya bani rahamarsa har ƙarshen rayuwa. Sai na ce miki zan tura miki. Wallahi Laila, kin mun miss call ya kai 10 akan ban tura kuɗin nan ba. Sai kika ce min wani hotel nake, in na zo za ki raɓa kafin ki kama hotel ɗinki. Haka muka yi da ke. Kuma magana Kamba da kike yi, kika ce ke kin kashe wa Kamba kuɗi. Laila, ƙarya kike yi. Sai dai a ce kun kyautata wa juna, saboda Kamba ba ta da matattar zuciyar da za ta tsaya wai mace ta mata abu. Na san wace ce ƙawata. Sai dai kin mata ta miki. Kuma da kika buɗe baki lokacin kika ce min abin da ya haɗa ku da Kamba shine wai kina da kuɗi, tana zaune da ke, kin kama musu hotel da saurayinta, kina ba su abinci, kina sai musu kaya, kina musu komai, sabida ba ki da kuɗi shi yasa Kamba ta ce za ta gudu, suka tattara kaya suka tafi Kano. Wannan kuma ko a gaban Kamba, ko a gaban ki, ko a gaban Ubangiji zan maimaita, kin yi kaɗan ki ce na miki ƙarya. Ba ina alfahari da kaina ba, amma idan za ki tara mutum 100, wallahi tallahi billahi mutum 90% sun ce miki bani da ƙarya rayuwata. In da kika ga na faɗi abu, to an yi shi. Duk wanda ya sani zai shaide ni da wannan abu. Ba zai a ce kwata-kwata mutum bai da ƙarya ba, amma in dai kin ga na yi ƙarya akan abu, to ba yadda zan yi. An ƙure ni, ba yadda zan yi da situation ina. So shi kaɗai ne abin da yake sa in faɗi irin in faɗi abu. So kamar dai yadda nake baku labari, kuma asalin abin da ya haɗa Kamba Laila ba wani abu bane ba. Duk wanda ya san Laila, in zai faɗi gaskiya, ya san tana da matattar zuciya. Tana son ƙananan yara. Tana son ƙananan yara masu ƙananan shekaru. Daga farko Laila, kin ce kina son Sadiq Fema, sai ya ƙi ki. Kika koma kika ce kina son Yarima, shi ma ya ƙi bi. Kika koma kika ce kina son Arab Money. Idan kina musu akan wannan maganar, to Khalifa da kansa ya faɗa min. Kin gane, saurayin Kambar. Kuma ba wani abu ya sa su Kamba suka bakki ba, suka bar hotel ɗinki, gani tai kin fara bin saurayinta. Sannan kuma ta ga chat ɗinki da Khalifa. Kamba kuma tana mugun son Khalifa. Yadda kuke da ita, ta tsani ki bi mata saurayi. Sai yasa Kamba ta haɗa kayanta ta ce tafiya za ta yi. Sabida ba daɗi kana zaune da mutum, ka riƙe shi da amana, ya dinga bibiyar saurayinka. Ai abin ba daɗi. So shine asalin abin da ya haɗa ku da Kamba. Kuma ni yanzu a TikTok ne maganar nan ku, idan yau akwai macen da ta taɓa kashewa Fati Dodo 10,000 banda Husna Kamba, don Allah ta fito ta ce min gata. Wallahi tallahi ƙarya ne Laila. Ni ina da zuciyar da ko a gidanmu ba kullum nake so in cika tambaya a bani a bani ba. Ina son in yi wa kaina. Ƙawayena har cewa suke ina da show up, ina da ƙarya, sabida bana in an je siyan abu bana jira a bani na banza. Bana jira a bani bati in ci, sai dai me ni in siya muku. Laila, tun da kike, wallahi tallahi billahi abin ₦10,000 bai taɓa shiga tsakanina da ke ba. Ko da muka je H-Medics kika ce in bari ki biya mun, na ce miki ba na so. Kika ce lalle ban san ki ba, ke kina iya kawo yan bariki, kike kawo yan bariki ma ki saya musu kayan 200,000. Na ce miki baki ji me kika ce ba, yan bariki. Wannan kuma Fatima Hassan Bishir Doda ce. Kin ga akwai bambanci. Ni ban dogara da wata ba. Ma duk wanda ya sani zai mun shaida nan, ban da roƙo kuma ban da halin in bi saurayin gawa. Ba na yi, ba na irin wannan rayuwar. So bari ma in sa miki voice note ɗin da kika yi wa shi yaron yana ba da labari. Kin nace mai, kin dame shi.
Ka san mutanen da ke bibiya na a WhatsApp zai post ɗin ka maka magana ka ƙi kula ni? Okay, Sadiq, kawun naka za ka gana.
Wallahi ban ga text naki a WhatsApp ba, text a WhatsApp ina yanzu sun fi 500. Wallahi ban ga wani ba. Ki ƙara min text yanzu ko ki min voice note, shine na zan iya gani.
Yanzu in ba abun kunya ba, wai ke kike wa mutum voice note, wai yana share ki, wai yana gaya miki wai ki ƙara mishi voice note tukunna ya gani, bayan ga wannan yaji. Me yafi wannan abun kunya? So jama'a, bari ci gaba da kunna muku voice note ɗinta.
Allah ya sa mu dace.
Oh, ba ni da kuɗi, ina da rufin asiri, kuma ni ba talaka ba ce.
Yawwa, kuma maganar sana'a da kike, ƙarya ne yau wani ya fito ya ce ga sana'a ɗaya da aka san Laila Jaruma tana yi. Ke Laila, ko irin ɗan posting ɗin da ake na munafunci na 'yan mata, irin su nemo irin abu su ɗan ƙara kuɗi, ba ki taɓa yi ba. Laila, ba ki da sana'ar komai. In kuma yau kina da ita ko wani ya ce kina da ita, dan daraja Allah ki fito mu ganta. Ni kuma sai in yarda kina da ita. Amma ba ki da sana'ar komai. Me kike zuwa yi Najeriya? Ita sana'a a Tahir ake yin ta? Ko ko a Omega ake yin ta? Ai nan ne kawai inda muka san kin fi aukin zuwa. To ban sani ba. Kin san sana'a kala kala ce.
Amma ina da rufin asiri, kuma ni ba mai kuɗi ba ce. Da kika ji Husna kan ba haka, kika je wurin Anti Rabi, kika ce kin sani. Ta kira ni ta ce na san Fatima, na ce wace Fatima? Ta aika min hoton ki. Na ce mata eh. Da na aika min hoton ki, na ce mata eh. Sannan kika aika mata, ta aika miki lamba na da kika ce a aika.
Wallahi, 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 wallahi Laila. Baki rantsuwa ba, balantana in ce irin ku takku daban. Amma ko wallahi ki dinga jin tsoron Allah. Wallahi ki dinga jin tsoron Allah. Ban san ya zan yi in sa Anti Rabi ce magana abin nan ba, amma zan yi iya ƙoƙari na. Sabida ai chat ɗin yana nan a wayarta. Ke kika fara mun magana, kika ce min suna na Jaruma Laila. In kuma kin ce ƙarya nake, duk inda zan nemo chat ɗin nan, wallahi Laila sai na nemo shi. Sannan kika kira ni a waya aka yi maganganu, kika zagi Kamba. Na ce miki za mu je ni da Kamba za mu siya zobe. Saboda Kamba Amina ta ce, ban da ƙawa kamar ta duk duniya. In ba daga baya ba da makircin ki da kika zuga ta aka haɗa baki da ita. Sai kika ce min in kiyaye ƙawaye, cuta ta za ta yi, in daina nuna wa Kamba ina da kuɗi, waye mutu waye rai. Me amfani haka Laila? Wannan ai fuska biyu ne. Da Allah so nake idan yau akwai abin da ni na fito na faɗa miki akan Kamba, dan Allah ki fito ki posting. Ina jiran ki.
Ni ma ta aiko min naki, muka yi magana. Kika kira ni call direct, ina tuni ina Kano, muka yi magana da ke. Mummy Husna kaza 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 muka fara. Fatima, ni da ke sai dai a ce na fi ki girma da jiki da ƙiba. Amma ba abin da na fi ki da shi na shekaru. Da 2003 ce ni ma, 21 October 2003.
Laila, dan girman Allah dan Annabi, yanzu sai ki ja yan 2003 su ca a kaina. Yanzu gabjejiyar mace da ke Laila, ƙatuwa da ke gogagge yan bariki ta iya ta haɗa gagarumin munafunci a ce wai shekarar ki 2003 aka haife ki. A to sai dai tun kina shekara 9 idan ki ya buɗe. Ba haka ba, ai abin akwai ban mamaki. Ki dai faɗi gaskiya, ni wala shekarun ma so nake a ƙara min, amma kin ga wasu ragewa suke. Kai Allah.
Aka haife ni October 2003. Saboda ko kin watsa wannan voice note ɗin, ni wanda ba sa jin Turanci suke jin Hausa ko French. A haife ni shekara na 2003. Wata na 10, rana yana da 21. Da Faransai kuma le 21 October 2003 ni aka haife ni Laila. Kina ji Fati? Don haka farko da muka miki duka da da Fati Oroma. Wanda ya je posting ya je posting ya san kanshi, kuma wane ne kuma na tare da ke ne. Bayan shi ni abin da ya faru da ni ya faru da ni. Na suka hawa ban san hawa ban san sauka ba. Bayan ya gama faruwa haka duka, na zo na miki magana. Muka ba juna haƙuri duka.
Ai kina ji, ita fa duk macen bariki da zaki da ita. Ita ba ta jin kunyar ƙarya fa. Duk matan bariki ba sa jin kunyar ƙarya ƙiri-ƙiri. Daga message kika min kika dinga dan Allah in kira ki kamar yadda suka hawa suka sa a dake ni su ma aka dake su, dan Allah kina neman haɗin kaina ni ma a dake suka hawa. Ce miki ba ruwa na can matsalar ku. Saurayi na ce kan in shiga maganan nan. In ba ya ƙara ganin na da ke, wallahi sai ya fita a harkata. Sannan kuma da na je Katsina ranar ina sauka gidanmu.
Ina gaban kakanmu kika kira ni, dan Allah in yi haƙuri, komai ya wuce. Kika dinga mun posting, ke yanzu ma kika fara ƙaunata a matsayin ƙanwarki, dan Allah in yafe miki, in yi haƙuri, waye mutu waye rai. Laila, zan yi posting chat ɗinmu na kwanan nan. In na yi posting, ki ce min amin iyata, in tura miki sticker dariya, in ci gaba da tafiya. In na wani abu, sai kin mun comment. Ki ce min ya kike. In na yi posting ƙawaye na ce yan albarka su biyu kawai nake so, ai mu ba a san mu, in miki dariya in wuce. Saboda duk wanda ya nuna ya tsaya tsane ka ƙiri-ƙiri, to ba zai taɓa son ka ba. Maƙiyi har abada maƙiyi ne, kuma duk wanda ya furta yana son ka daga farko ba zai taɓa daina son mutum ba. So ni dai yanzu Laila, ba ni da haɗi da ke, na yi blocking ɗinki ta TikTok. Da na zo Kano kika dinga kira na, "Fati, kina ina, kina ina?" Na ce miki ina kan hanya zan zo Kano. To don Allah ki zo Omega. Na zo, mai Bolt ya ce shi ba zai iya kai ni gidan da zan sauka ba. Ya mai nisa unguwar, da haka zai aje ni Omega. Na zo Omega, na ganku da su Sunna. Ranar kika dinga ja na kusa, kika ce ai an bariki sun goge miki hadda, an yi kaza, an yi kaza. Na ce miki Allah ya sauke. Kika dinga ya ta zo mi hoto. To ya za ka yi? Ya za ka yi? Ya za ban iya wulaƙanta ɗan adam ba. Na yi wa wannan hoto ne ba dan na so ba. Kika dinga nuna wa mutane ita ce fa wadda aka haɗa mu da ita. Muka je aka aje ki Tahir saboda motar Mustapha ne. Mustapha abokina ne kuma abokinki ne. Kika nace, kika nace wai in bi ki. Na ce miki Laila, ba zan je ba, ni gaskiya tafiya nake, zan je in dawo. Laila, kika dinga kira na. The next day kika dinga kira na, ba za ki fito ba, ba za ki fito ba. A tayar kika ce a tsaya a mana bidiyo. Mustapha shaida ne, Sunna shaida ne, ban so wannan bidiyo ba. Sai na ja su gefe na ce da Allah ku raba ni da Laila, ta takura min sai na kwana nan wajen. Wani mahaukaciya ce zan ƙara Laila. Suka ce min ba damuwa. Mustapha ya aje ni gida, na je na kwanta ne bacci. Laila, da safe kika dinga kira na, za ki zo, za ki zo. Kika kira ni in haɗa kayana in raka ki Nijar, mamaki ba ta da lafiya. Sabida ni ban da hankali, ban san ciwon kaina ba, wani zan bi ki Nijar? Sabida toshewa ƙwaƙwalwa ce da ni. Na ce miki ba zan je ba Laila. Still kika dinga min messages da abubuwa. So yanzu dan Allah mu kai ƙarshen wannan abu. Abu uku nake so in gaya miki. Laila, ba zan ce ba na aikata zunubi ba, kuma ba wanda baya aikata zunubi. Amma akwai abu ɗaya a rayuwa. Kullum kawuwa yana faɗa min, yake ce mun, "Fati, duk abin da zaki, ni na san bai isan hana ki ba, saboda kowane ɗan adam ci jarabtar shi, amma ina so ki min alƙawari duk tsanani duk wuya zaki riƙe sallah." Wallahi kullum abin da kawo ke gaya min kenan. Laila, idan baki sallah dan kin ji kunyan mutane, baki sallah dan kin ji kunyan ubangijinki ba, misali, ai akwai ƙawaye misali, ko irin habaicin nan, ko ki nuna wani sign, ko ki ƙaryar wani abu dai, ko irin laruran mata ba kya yi, kawai ba za ki ba. Lana ba hali ba ne ba mai kyau. At least, at least, at least, ai at least ko da wata rana ne mutum ma irin ya gwada, kin gane? Ba wai a ce irin shi fa mutum kawai musuluncin ma gaba ɗaya baya cikin shi ba. Kai ga ka musulmi, baka da bambanci da arne ko na minti ɗaya. To na farko kenan, na san ina aikata zunubi, ko yana aikata, amma muna roƙon Allah ya fi mana. Kuma ni da kike gani, ko namiji ko mace, ko mugu ko muguwa, wallahi tallahi Laila na fi ƙarfinta. Sabida mutum biyu a rayuwa na san duk sujjada wallahi sai sun min addu'a. Amina, Laila, sabida abin da kika min, uwata ta tafi umara ɗakin Allah, ta yi sujjada ta gaya wa Allah, sabida ba ta taɓa tunanin ina ta faru da ni ba. Sannan kuma ki san mutum shi yake jawa kansa. Ta ce min yau Fatima da a gida kika zauna ta zo ta da keki wadda ba 'yar ƙasa ba, wallahi sai na ga gatanta. So sai daga baya kika biyo kika ce sauran tsoro suka ji, saboda an ce a unguwarmu familin dodo, unguwa alƙali nake, so mostly uncles ina da kakanni na justice ne da lawyers, sai sa suka zo suka juya miki baya. Kin gama gari ya waya, ko nan an nuna miki rashin ilimi bai da amfani. Ba boko ba islamiyya, me yafi wannan ciwo Laila? Amma kin gani, ke da kika haɗa baki da su kika yi shirme, Ma gashi nan sun juya miki ba. Ashe duk daɗewar ki da gogewar taki da cika bakin naki a kin isa kin kai kin kai, ashe baki da wani cikakken wayo. Sannan na biyu kuma, ƙananan yaran da kike bi, wallahi ya fi komai zama miki abun kunya. Komai, kowa kina so, kowa kin yi soyayya da shi. Ni ba zan dinga lissafo sunansu ba saboda ba daɗi. Wani sai ya ji haushi, baka san shi ba ka kira sunansa. Amma wallahi ki gane rayuwarki, radda kika sha crack ɗin nan a gabana har faɗa na miki. Ni fa ban ce irin kowa baya shaye-shaye ba. Of course ina shan shisha, ina gani. Zan sha shisha, wannan ra'ayina ne misali, wanda kuma ko a musulunce bata zama haram ba. Ko a musulunce shisha ba haramun bace ba. Amma radda kika sha crack, sai da na miki faɗa, na ce miki, "Laila, ban ji daɗin abin da kika a ce abin ki ya wuce su weed, su shisha, su codeine, har ya koma wa crack." Ka ce min ai daga ranar kin daina, kin bari. So wallahi ba abun da zai cuce ki a rayuwa sai shaye-shaye. Duk macen da ta sa kanta a shaye-shaye, duk gasu nan muna ganin su sun wulaƙanta, suna ina? Akwai matan da suka yi mugun kyau, kyau da wanda inda suke za su wuce. Akwai da nake so in kira 'yan Hausa fim, amma ba zan kama suna ba, amma duk 'yan Hausa fim ba a yi mai kyanta ba. Amma yau tana ina? Ta zama labari. Ban ce miki wai ni irin ni malama bace ba ko sala ce ko wane ne. Dukkaninmu muna mistake a rayuwa, kuma kowane bawa da kike gani yana aikata zunubinsa. Amma akwai wanda zai sha giya, zai yi shaye-shaye, zai yi zina, kuma zai yi sallah, ya roƙi Allah Ubangiji ya yafe mai. At least Ubangiji ya san a zuciyarsa ba yadda zai yi. Amma kin ga, wallahi Laila, ki gyara rayuwarki. Shi sharri da kike gani kwalba ne, dawo mai shi yake. Ko da kika min abin nan, wallahi na yi niyyar kawai zan yi blocking ɗinki har abada. Amma da yake Allah ba azzalumin bawansa bane ba. Kwana biyu sai gashi na an ganki ke ma na kina trending. Ita ma ɗayan bai da amfani ka kira suna. Ba a yi wata ɗaya ba sai gashi labari ya fara bazuwa. Wani yaro namiji ya dake ta. To me amfani irin wannan abu? Ba shi da wata rana. Amina, ni da kike gani Laila, wallahi ko ban da matsala da mahaifiyata da kike gani. Idan yau kika kira maman Fatima kika mata magana, ta ce miki tun daga lokacin da ta haifi Fatima har in mutu duk abin da ne ta yafe mu. Haka kuma haka babana zai gaya miki. Ba ni da matsala da kowa nawa, kuma ina daidai gwargwado ina ƙoƙarin riƙe mutunci na. Ina dan abin da kika mun ba, muguwa azzalima, da har yanzu ana ganin na da mutunci na. Dama duniya tana da wani abu, idan za ka yi abu 100 mai kyau, daga ranar da kai ɗaya mara kyau, to mutane za su ta judge ɗinka. One silly mistake da za ka yi a rayuwa, mutane za su yi ta judging ɗinka. Ni dai Laila na kai ƙarshe da ke. Ya abin da zan miki na miki. Ko da muna faɗa lokacin da naga kin taɓo da Jilola, sai da na miki magana. Na ce miki, "Laila, in kina abinki ki tsaya iya level ɗinki. Daddy Lola ba sa'anki bane ba. A shekaru ya girme ki. A komai na rayuwa ya fi ki. Ba sa'anki bane ba kwata-kwata. Amma ki a dole ke mara kunya." Don rashin kunya ki sai ga ki a station, Laila, kina kuka a wulaƙance. Station ɗin da aka kai ki ma ta fi komai abin takaici, ba ma station ɗin da ta kai ba. Me amfani irin wannan rayuwar? So, Laila, ki fita a harkata. Laila, ki fita a harkata. Laila, zan yi blocking ɗinki, ki fita a harkata. In ma kina da niyyar wani mugun abu ko kina da niyyar ki mun wani abu ko wani mugun abu mara kyau, wallahi ƙaryarki. Wata duk sujjada sai ta ce Fatima. Da haka wallahi na fi ƙarfin mugu tunda ina da addu'a uwa, kuma haka ina da addu'a wanda nake da mugun kusanci da shi. Wallahi Laila, ba dai mutum ba sai dai aljan. Kuma karki tunanin dukan da kika mun wai na shiru ne don ban da katako, ban da wanda su dama mun. Me zan miki? Already dama duk mutumin da ya fara shaye-shaye irin ya kai geji ya zama dabba. To me za ka yi? Me za ka wa mutum? Babu da amfani. Na gaya miki, duk a rayuwata ban taɓa sa a raina zan tozarta wani ɗan adam ba, ko na minti ɗaya. So Da Allah da Annabi TikTok, ku ɗaga min ƙafa. Masu mun comment ɗin banza, ina roƙon ku dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan san da kuke wa ma'aiki, dan hasken Alkur'ani, dan zatin Allah. Idan kun ga bidiyo ɗina kun tsane ni, dan darajar Allah ku wuce ko ku yi blocking account ɗina. Dan Allah ku daina mun zagin banza. Ba wai ina tsoron ku ba dan ba zan iya maidawa ba, to me amfanin ka maida ɗin? Dan Allah dan Annabi, duk wanda baya son gani na a TikTok ko ya tsane ni ko ya yarda da abin da aka ce, dan girman Allah ku yi blocking ɗina. Ku daina mun comment ɗin banza. Ko ma mene in kun zage ni aiki kuka ɗauka, ku bar ni mana. Ba ka son ganin Fati Dodo, kai blocking ɗinta. In haushi nake baka, ka cire ni a TikTok ɗinka. Kamar yadda mutane da yawa suke blocking ɗina. Kuma da ake mata da ba san ciwon kansu ba da suke mun blocking, kin sha duka, kin yi kaza, kin yi kaza. Ai ko yau ko gobe na kafa record. Ban taɓa faɗa da ƙananan 'yan kwalta ba, ko da na tashi da manyan karuwai ne. Kin ga sa'annin mamana? Ai ko cewa suke zauna inda ke ki zama zan. Ba ma sai an wani ja magana ba. To ban dai faɗa da yarinya ba, balantana wani abu ya faru, kuma tsiraici na bai fita ba ko wani abu na, to me a ciki? Wasu ma fa tsiraicin su ne ya fita, kuma me suka rasa a rayuwa? Babu, suna rayuwa. Dan Allah TikTok kuma alfarman nan. In ba kwa son gani na, ku blocking, ku unfollowing. Me amfanin followers ɗin? Ba abin da su ƙara ma, ba abin da su rage ma. Dai ba ina yin TikTok don sana'a ba ko samun kuɗi. Ina yi kawai don ra'ayi da jin daɗin rayuwa.